To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo yau dai ni Musbahu Kano, gashi Allah ya sa na tako kamar inda kuka ji ni a wancan satin. Yau ma gashi na shigo garin Karkarna, wato har garin su dan gidan Alhaji. A lokacin dan Alhaji yana Kano mun so mu dan tattauna da shi ta minti 3, kuma ba mu samu mun tattauna ba a wannan lokaci. Amma yanzu gashi dan gidan Alhaji za mu dan tattauna da shi ta minti 2 a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Dan gidan Alhaji, a baya mun yi hira da kai sosai kuma mutane sun ji daɗin hirar da muka yi da kai akan jarumtar da kai a jihar Kano, wato wacce har abada a tarihi ka ajiye tarihi kuma ka ajiye wa 'ya'yan Gurmaɗa tarihi, don abin da kai wa 'ya'yan Gurmaɗa ba a taɓa yi musu ba a wannan lokaci. Kuma har da ai kai ana cewa ka yi ɗan mara za ka ce jihar Kebbi, kuma gashi. To amma mutane suna cewa wai yanzu tunda suka ga haka sun san cewa kai a ranka yanzu ma baka sha'awa ka ba hanyar jihar Kebbi. Shine nace zan zo in samu dan gidan Alhaji mu ji yaya a ranka wai wannan tafiya jihar Kebbi tana nan ko kuma ta wargaje?
A to, tafiya jihar Kebbi tana nan mana. Bayan yanzu na hirya ma zan je cikin satin da ya wuce, to amma dan dakatar da ni ne. Amma fa yanzu ma ban haƙura ba, zan je in Allah ya
Eh, kana ganin zaka je?
A in Allah.
To dan gidan Alhaji, kana ganin cewa yanzu ana ganin kamar Gurmaɗa ramo gayya suke yi akan ka saboda ka wahalar da su a baya, ka ba su wahala, yanzu kuma ga sun sawo ka a gaba, me zaka ce da wannan?
To ba abin da zan ce dai nawa.
Na'am.
Na yi ma Allah godiya da ya nuna mu wancan lokacin da ya musu, kuma zai ƙara nuna mu wani lokacin ƙara mai ta musu.
Kana ganin baka kare ba dan gida Alhaji, ganin cewa mun ga kowa ya zaburo a Gurmaɗan, yanzu sai mu ga ya yi sa'a ya yi bige ka abin nan, ya kake ji a ranka?
To wallahi ba da jin komai, na san komai iya da lokaci, lokaci na zai ƙara zawa in tayi sama.
Eh, wato ka ce dai ba ja da baya da rago ba ne, shirin faɗa ne.
A to me zai kawo in ji tsoro? Ai ba wannan magana tsoro. Ai kullun zuciyata tana saran za ta yi saman Allah.
Gaskiya ne. To dan gida Alhaji, misali yanzu a ka san a wancan lokacin na ce zan riƙe maka jaka, ni ne zan riƙe jaka ma mu tafi a cikin jihar Kebbi nan. To amma kuma yanzu mutane suna cewa ni sun dame ni da magana cewa waya ya riƙe jakar na fasa ko kuma ya har yanzu tana na ce to kuma dai zan samu dan gidan Alhaji inji in wannan tafiya jihar Kebbi tana nan, to ni dai jakar nan ba zan fasa riƙe ba, kuma zan riƙe mu tafi jihar Kebbi.
To me zai samu ba za ka riƙe mun jaka ba? Tare da ke za mu taka har cikin gidan damban.
Har cikin gidan jamban jihar.
Allah.
To wai amma fa sun ce wai kaka ga kamar wasu wayannan gurmadodi da suka fito nan, wai akwai wasu ba wanda fa ba su taba biyo fitowa nan ba.
To ai ni fa kada su manta gurin mata. Ni fa mala'ikan su nake, kuma ko gobe na je mala'ikan su ne. Ko gobe.
A har yanzu kana ganin kana ta har yanzu kai kamar inda ake taki ana cewa gurma da matanka ne, har yanzu matan naka ne.
Gata. Ai dan gaskiya ba masu kai darajar mata na ba. Irin yan mata na.
Irin yan
Yan mata na. Sai dai gaskiya yan mata na, tunda mata ma ai kamar abu ne mai
An ba su girma.
Amma yan mata ne.
Eh, to yanzu ya kake ganin cewar shiga ka jihar Kebbi in Allah ya yarda?
In Allah ya riƙa da mu zan ci.
To shikenan. To masu sauraron mu dai kun ji mu da dan gidan Alhaji tattaunawa da muka yi a wannan gari na Karkarna minti 2, sannan kuma in Allah da jihar Kebbi nan za mu zo mu je ta, kuma tana nan a rubuce, za mu je insha Allah rabbi. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka saba. Mun gode. To ga dai manan yara suna mutuwa kamar yadda kuke kallo a wannan rana da za a yi wannan final. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, da alama ba kai kai kai.
Dai nan ana gabzawa. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga dambanin tsakanin shagon abucin gan yaron nan mai nacin bala'i, shine dai daga ɓangaren kudu mara hula a kansa da kuke kallo, wato da shi da ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, shagon abucin gan dai gashi nan. La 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 la. To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, shagon abucin gan ya fara kai naushi, ya fara kai naushi, gashi nan dai. La ila wallahi billahi ya same shi amma ya sunkuya kai fa. To shagon abucin gan fa ya fara jin ba daɗi, billahi lazi nacin sa ya fara jin ba daɗi, dan na ga yana neman fallewa da gudu. Ya gamu da bahago mai zafin tsiya. La ilaha illallah. Wannan bahagon fa wallahi tsaka yake yi ba ya fe yake yi ba. Dole dan basa da matsala, shagon abucin gan fa yayi gamo. Ga dai damban nan, ga damban nan. Shagon dai abucin gan shine gajere mai wando mai ratsin baki daga sama, mai wando kuma mai safa a kafa. Ta la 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 la.
Magana a saurara. Magana a saurara. Nura.
Kai kuma tsakiya.
Nura.
Ko kuwa doke na.